A ka'ida, abin da nake ba wa mutane na concept in ina training entrepreneurs shine cewa failure ba opposite ne na success ba, failure foundation ne na success. Kar ka taba daukan wai dan ka yi failing a abu sau ɗaya wai opposite ne na nasara. A'a, foundation ne, shine asalin foundation nan. Nan gaban Allah yadda za ka yi nasara. Yanzu in ka ɗauki Silicon Valley a America, shine kusan the best technology city a duniya. Irin su Shenzhen na China, irin su Bangalore na India suna biyowa bayansa ne. In ka duba GDP per capita, per head na Silicon Valley is mind boggling. Amma abun sha'awa, in suna karantar da mutane yadda ake sana'a, kasuwanci, kirkiran technology, abin da suke fara koya musu shine abin da ake cewa wai embracing failure. Ya zama kana gamsuwa da failing sau ɗaya, biyu, ka jajirce, wata ran za ka yi nasara. Kada wai daga ka fara abu ɗaya ka ba ka yi nasara ba, na biyu ba ka yi, sai ka ce ka daina. A'a, ka ci gaba da yi. Shi yasa suke organizing wani annual conference sunansa Failcon, wato failure conference. Sai a ce Failcon, failcon.com, failcon.com. Wato yi ana karantar da mutane su rika embracing failure, saboda duk abin da kake sai ka amince wata ran za a yi nasara, wata ran za a yi a kanka. Ka shirya wannan. In ka shirya, hankalinka a kwance yake, tunda ai kaga an yi tsere da fiyayyen halitta da na Aisha ta tsere masa. To inda za a tsere wa manzon Allah, wata rana kai ma sai kai hakuri, dan adam kake, sai ka ɗauki rayuwa da sauki. So haka kasuwa take, wata ran zai wuce gaban ka, wata ran jarba ajin ko wani ya ce gaban ka, wata ran ka wuce gaban gare shi. Kada in cinye muku lokacin, mu ci gaba kawai ko. Fattaqullaha la'allakum tashkuruna. Ku yi takawa zuwa ga Allah da Allah ya taimake ku, wa antum azilla, kuna makaskanta a bangaren adadi ne da kuma kayan yaƙi ba ku da shi. Azilla din nan asalin mufradinsa shine zalilun, zalilun, sai aka mai da shi azilla a matsayin wani jam'i? Jam'u taksir. La'allakum tashkuruna, takawa za ta kai ku zuwa ga godewa Allah. Na'am.